Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Hantsi Leƙa Gidan Kowa. Shirin da ya saba zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa a kowace safiya, inda muke ɗauko batutuwa daban-daban da suka shafi rayuwar al'umma, kana mu ɗauko baƙi na musamman mu tattauna da su akan waɗannan batutuwa. Yau ma shirin zai tattauna akan abin da ya shafi tasirin al'adu ko baƙin al'adu cikin al'adun Malam Bahaushe. Tare da ni Abdulaziz Rabiu Jikan Liman, sai kuma antunmu yar uwa abokiyar aiki
Aisha Magaji Umar ya kasai, wanda za mu gabatar muku da wannan shirin insha Allah.
Ku ci gaba da kasancewa tare da mu, sai dai kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, ku karɓi wannan a matsayin mabuɗin kunne.
Zani kira ki da bai ɗaki na. Soyayya. Bakina akwai zance mai daɗi. Ke so na faɗa miki kalmar soyayya.
Bakina akwai zance mai daɗi. In ka so na faɗa maka kalmar soyayya.
Idanu suna son abu mai kyawu su hango. Kunne yana son lafazin daɗi su zargo. Ita ko zuciya na son kwanci da bargo. Komai da na faɗa in na gida a gare ki na san zan samu.
Soyayya asalinta da kai na so. Ba iya gudun kuraye so da zo. Ko na yi nisa in ka kiran tilas in komo. In na zo na san za ka yi mun zancen auren mu.
Ni na gani, na gani da idona, na furta kalaman ƙauna, na ce ke ce zaɓina soyayya. Na saki cikin ƙalbina, kike mulkin ruhina, jini fata da ƙashina, kin yi kamu.
A bakina akwai zance mai daɗi.
Ke so na faɗa miki kalmar soyayya.
A bakina akwai zance mai daɗi.
Ke so na faɗa miki kalmar soyayya.
To masha Allah, barkanmu da dawowa, sannan ku da ci gaba da jimurin kasancewa da shirin wato ainihin Hantsi Leƙa Gidan Kowa, wanda yake zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa. Da fatan an ji daɗin wannan mabuɗin kunne. An ta Aisha, kai tsaye ina ganin
Mun shakata da wannan waƙoƙi, masha Allah.
Masha Allah. To kai tsaye za mu yi babban bakon namu barka da isowa cikin wannan shiri mai albarka, kuma mu haɗa ku da shi domin gaisawa. Mansur Ibrahim, mu ne maka barka da shigowa cikin wannan shiri mai albarka.
Malam Abdulaziz, barka da warhaka.
Sai dai na manta Aisha, ban gaya musu dan ina bane ba.
Barka da Eh, gaskiya gara a gaya musu san da wa suke magana.
To Malam Mansur Ibrahim dai dan wato ainihin birnin Zazzau ne, ƙasar Zaria, wanda aka fi sanin su da sharɓar fate-fate da kuma abin da ya shafi doya.
Kwarai kuwa.
Ba mu sani ba ko shi ma yana cikin al'adun Malam Mansur.
Wannan haka yake.
Da attarugu ko?
To masha Allah, kai tsaye dai ka ji abin da shirin namu na yau zai mai da hankali a kai.
Na'am.
Tasirin bakin al'adu, musamman al'adu na wato ainihin yammacin duniya, ko kuma mu ce Turawa, a cikin al'adun Malam Bahaushe.
Na'am.
Kai tsaye a karan farko za mu fi mayar da hankali kan abin da ya shafi tufafi. Gashi dai ka sha doguwar riga, ko mu ce wato ainihin a riga wadda ake cewa ko ɗage.
Ka ce kawai na fito a Malam Bahaushen na gaske.
Ɗage kayan ka. Ban kuma zannan ka sha.
Da shakwara da menene, jamfa ko?
Eh, Yawwa,
Jamfa sunanta kenan.
Jamfa da wando da
jamfa ce, bai saka shakwarar ba.
To jamfa.
To kai tsaye za mu so mu ji a matsayinka na matashi kuma ɗan gwagwarmaya a ɓangaren ka na matasa.
Gaskiya ne.
Ta wani hanyoyi ne ko kuma ya aka yi aka haihu a ragaya aka wayi gari a yanzu al'adu baƙi, musamman na abin da ya shafi kaya, Malam Bahaushe yake ƙoƙarin sakin nasa ko kuma ya fara sakin nasa Da kuma rungumar wanda ba nasa ba, musamman a ɓangaren matasa, ya abin yake?
To, alhamdulillahi, da farko muna gode ma Allah da ya sa muka tsinci kanmu a cikin jinsin ɗan adam, sannan kuma muka tsinci kanmu a cikin wanda musulmai, kuma ta ɓangaren yare muka kasance Hausawa.
Gaskiya ne.
Domin idan muka koma muka kalli al'ada, idan aka ce al'ada, za mu ga cewa Bahaushe, alhamdulillahi, da zaran ka gan shi da al'adan shi, ba sai an faɗa maka ba, ya sufantu da sufa na musulunci.
Gaskiya ne.
Wato akwai kamala a cikin
A sosai. Kuma me ke kawo kamalan? Saboda yanayin shigan shi. Domin duk wani abu da zai sa Bahaushe ya bayyana da tsiraici ko tozarci ga al'umma, to aibu ne a cikin al'adar malam Bahaushe. Don haka ne shi yasa ya ƙoƙarin kyautata suturansa ta gurin sa shiga na kamala da sauransu, tun daga matansu har mazansu.
Wato shi yasa da lokacin da addini ya zo kenan ba su sha wuya gurin karɓan a wajen tufafi.
Wannan haka yake.
Yanzu kamar yadda muke gani a wato ainihin a wato shasha ɗinmu yanzu kai tsaye ga irin kaya nan wanda ake haskawa irin na al'adu na malam Bahaushe.
Domin addini da ya zo kawai
Shin kana ganin waɗannan kaya sun siffatu da irin sufofi da ake wato ainihin buƙatar mutum ya kasance da su?
Wato wannan su kansu da Larabawa misali, lokacin da suka zo ƙasan Hausa, babu abin da ya burge su ma irin wa'innan shiga, saboda shiga ne wanda yake da kamala. Duk mutumin da ka gan shi da wannan shigan, ko ba a ce ka girmama shi ba, za ka girmama shi, ka san ba ƙaramin mutum ba ne.
Gaskiya.
Wannan ya taimaka ma Bahaushe. Sannan kuma ta wannan hatta Turawa lokacin in muka kalli misali Tafawa Balewa, lokacin da ake gwagwarmayan ƙoƙarin karɓan 'yancin Najeriya, ka duba duk iya gwagwarmayan da ya yi cikin shiga Turawa, za ka ga da kayan shi na kamala. Haka idan muka duba Sardauna, Ahmadu Bello Sardauna, Allah ji kansu, shi ma ka duba duk inda ka gan shi, za ka gan shi da manyan kayan shi da rawani da sauransu. Wannan yana nuna Bahaushe Da yadda al'ada ba, kuma wannan ya sa musu kwarjini da haiba wanda har Turawan kansu suna girmama su.
Da yadda al'ada. Masha Allah.
Wato a wancan lokaci kenan sun yi riko da al'adun sosai.
Wannan ƙwarai haka
Ko da za su tafi birnin London, bai zai sa su cire babbar riga
Ba zai sa su canza ba.
Su ajiye shi.
su ɗauko wato ainihin coat su maka da wani abin shaƙe wuya da sauransu.
Wannan ai gaba ɗaya shi Bahaushe ba ma a san shi da abin da yake wai ɓoye al'adansa ba, saboda babu abin da yake mai muni a cikin al'adan Bahaushe.
To malam, idan na fahimci maganarka, to menene musabbabin canjawa da malam Bahaushe ya yi daga al'adarsa ta wannan kaya zuwa a aran kaya?
Na'am, to kai tsaye Aran kayayyaki musamman na Turawa.
Wato abin da idan muka kalli nahiya geografiya, za mu samu wato Bahaushe ya samu wannan matsalan ne ta hanyar cuɗe ni in cuɗe ka da waɗansu ƙabilu.
Ashe ma matsala ce.
Matsala ce babba.
Inna lillahi.
Saboda daga lokacin shi al'ada, idan aka ce al'ada, waɗansu al'umma suna da wani al'ada na shiga da ɗabi'a da sauransu. To duk lokacin da suka buɗe ƙofa, samarinsu suna shiga cikin waɗansu ƙabilu suna rayuwa, su kuma waɗansu ƙabilu suna shigo cikinsu su ma suna rayuwa, to za a sami irin wannan bambancin da canje-canjen al'ada, wanda kuma dama shi matashi a kullum duk abin da yake na zahiri wanda mai ɗaukan hankali ya fi jan hankalin matashi kai tsaye.
Kuma ka san an ce wai ido wa kare na ɗin nan, wai wanda nake gani kullum.
Yawwa, Yawwa, to wannan shine ya yi tasiri har ya sa da yawan matasa na al'umman Bahaushe suka canza waɗansu abubuwa na daga al'adunsu, musamman ta ɓangaren shiga. Wannan shine. Sannan kuma su kansu manyan wani ta wani guri sun ba da ƙofa, sun ba da gudunmuwa gurin ƙarancin samun kusuri na tatbikin wa'annan shigan.
Abubuwan.
Su a aikace.
Wanda in ka kalli shekaru kamar 20 25 da suka wuce zuwa 30, za ka ga duk shekara ko irin ana hidiman sallah, uba shi zai ƙoƙarin ganin ya ɗinka ma 'ya'yansa malin malin da jamfa da wando da hula.
Ya ɗinka wa 'ya'yan ƙwarai kuwa. Wannan haka ne.
Haka.
Za a ɗinka har da wani lokaci ma har da 'ya'yan makota zai tattara duka a ɗinka, kaga sun fito gwanin ban sha'awa. To amma sai aka waye gari yanayin hali irin na abin nan mashkila
Rayuwa.
Na yau da gobe.
iktisadiyya haka, sai zama iyayen ba su iya ɗaukan wannan nauyin, sai suka sakar ma matasan waɗansu hidindimu Na da Kansu ta ɓangaren shiga da sauransu.
Kansu.
To wannan ya taimaka. Shi kuma matashi duk abin da ya ga ya burge shi sai ya yi.
Saboda zuciyarsa tana mararin sabon abu.
Wannan Abu.
Na'am. To su kuma iyayen a wannan lokacin, duk da misali sun ɗan samu gajiyawa na kula da 'ya'yan ta wannan ɓangaren shiga, to bai kamata kuma su sa musu ido gurin su shigan duk da ya kamata ba.
Duk da suka ga dama.
Amma malam fa, ni ina tare da kai, amma kuma ba wai zan maka wannan ba. A kar ka manta akwai yaran da ni na gani za a ɗinka musu kayan.
Na'am, sai su ɗauka su kai wajen tela ya matse.
sai a je A matse. Don ni na gani wannan a gaban ido na, ba wai ba labari aka bani ba.
Wato maganan maganan
To ni ina iya cewa an kawo.
ɗinka ba. An ɗinka, an yi, amma kuma daga ƙarshe an ɗauka an je an rage.
Wato abin da ke faruwa, magana maganan duka yana kan hanya.
Wannan kaga ai ba laifin
Ai shi uba uba ne. A duk inda yake baya canza a uba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To kuma yana da fawa da kuwa wanda zai iya gina ɗansa ya tankwara shi. Amma ko yaya ya ga wani ɗan kafa ya shiru yana kallon abin nan ba komai ba ne, to zai waye gari ya zama komai.
Ya zama gaskiya ne.
Tunda shi wannan matashi ne zai wayi gari ya zama uba.
Wannan shi ne mushkilar da aka samu. Yawwa.
Kamar da Hausa suke cewa in gari na wayewa wata ran jariri ango ne.
Amma yau da a ce lokacin da yaron na ya ɗauki kayan uban ya ɗinka, ya ɗauka ya je aka rage masa, aka feffeke mishi shi, aka mai da shi ɗan sariri, to da lokacin da uban ya haramta masa sa kayan gaba ɗaya.
To ainihin wannan Malam, ni fa na gani da aka ringa rigima da kayan nan.
Gobe ba zai kuma ba.
Wato ka san yadda ma ya koma, don uban bai ma san yana sa kayan ba. Idan zai sa sai ya fitar da kayan, kaga ka duba kaga guguwar shedan, sai ya fitar da kayan daga gidan. Idan za su sa sai an je gurin abokanansa in za su tafi kamar irin ko wani picnic ko wani abu haka, sai kawai ya sa wannan kayan.
In ya fita da masu mutunci sai ya canza wancan. Party ko wani abu makamancin haka.
Sai ran da ya gan shi ido da ido, ya zo ya dinga faɗa, ya dinga faɗa kamar zuciyarsa za ta fita.
Kasancewar bai san ya daɗe ma yana aikatawa ba.
Yawwa, bai ma san wannan ba, bai san ya aka yi haka ba. Ya yi ta faɗa, ya yi ta faɗa. To kana ganin yaya wannan? Kaga ai ba
Eh, a nan tabbas kin ga za a ce a wannan abokai sun yi tasiri gurin canza ma yaron ɗabi'a.
Ɗabi'a.
Amma mene, akwai mataki da ake bi guda uku na gina yaro da tarbiyyansa.
To ina ganin Malam Mansur, kafin mu ji waɗannan mataki da za a gina, zan so na wato ainihin yi waiwaye wanda Hausa suke cewa a dan tafiya.
A dan tafiya, ƙwarai kuwa.
Baka ganin yanayi na zamani da ya riga ya zo da sababbin abubuwa, kamar irin hanyoyin sada zumunta na zamani, hanyoyin wato ainihin ganin abubuwa kamar irin Facebook, WhatsApp da irin su wato ainihin Instagram, Twitter da sauransu, da kuma waƙe-waƙe na Turawa da wato ainihin al'ummanmu ko kuma matasanmu suke yawan gani.
Twitter. Suka bazu
Yanzu ba na mantawa da wato ainihin ass down da ake yi, wato saba likita a sassaɓo wando ƙasa da sauransu. Kaga a waƙa aka fara gani.
Gaskiya.
Wanda ya wannan yana America, tafiya ce ta kilomita miliyoyi, shi bai zo har garin ba, amma ta hanyar wato ainihin kafofin sada zumunta su sun gani sun kafa. Baka ganin wannan kafofin
Kuma ba san me dalilin da ya sa shi yayi wannan abu ba, mai yiwa ma gajiya ce ko wani abu dai makamancin
kawai sun kafa. Baka ganin wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya tasiri wajen juyar da tunani ko kuma hankulan matasa da kwaikwayar waɗancan mutanen?
Wannan alhamdulillah, wato wannan ya ba da gudunmuwa zan ce 80 cikin 100.
Gaskiya ne.
Wato shine gudunmawa mafi tsoka.
Eh, dan na karanta kamar wata mujalla haka na wani ilami haka a shekara kamar ta 2014. Ina cikin karatun sai ne karo da wani nukta haka, point.
To kafin mu ji abin da aka yi karo da shi, ina ganin antinmu za mu je hutu, kana sai mu dawo mu dora kan inda muka tsaya.
Za a ɗan Ya kamata a sha ruwa a koma aiki ko?
Masha Allah.
Insha Allah.
Jama'a masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, kuna tare da shirin Hantsi Leƙa Gidan Kowa, inda muke tattauna akan batun da ya shafi al'ada, musamman tasirin da bakin al'adu ke yi a cikin al'adun malam Bahaushe. Za mu je hutu, kana mu da mu dora akan inda muka tsaya. Kada ku nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Daga ke na rufe alkawari na riƙe, haka ne zahirin ra'ayina kin jiya.
Hafiz ka ya zama haɗin rayuwa, ba za
Na ririta ki so na so na gaske kan wata.
Daga kallo ɗaya ƙaunar ka ta kama cikin sadari. Buri na ɗaya wata rana ce mana ayyadari. Ga hannu na ka cika shi da zoben alkawari. Haɗin mu da kai zai sa makiya jinya.
Ya koda na zauna jawo hannu na kita adani. Na da cikon buri tun da baki ja in ja adani. Koda na sarse ƙaunar ki ta nemi na magani. Mai dace dan kina zama na lafiya adani. Mi haƙuri kan sokin zaman sanyin idaniya.
Masha Allah, mun shakata da wannan kiɗe-kiɗe. Malam Jikan Liman, ya sunan wannan mawaƙiyar ne da mawaƙin nan?
Wato dai zan iya riƙe sunan shi mawaƙin, ana ce masa Hamisu Breaker.
To.
Eh, yana na a unguwar Ɗorayi na jihar Kano, tarayyar Najeriya.
To ita kuma macen fa?
Eh, to mawaƙiyar dai na dai ji waƙar, amma ban iya bambance wace ce a ciki ba, sai dai Kin san su Mansur su ne 'yan zamani, ko in ce matasa masu tashan soyayya, ban sani ba ko shi zai iya.
ko wace ce. Za su iya faɗa mana wace ce ko?
Kwarai kuwa.
To, masha Allah, mu ci gaba.
Malam Mansur, kaji wato ainihin yadda aka shakata.
To, alhamdulillah.
Gashi kuma Allah ya dawo da mu. Kai tsaye za mu ɗora akan inda muka tsaya.
Wannan haka Na'am.
Ka fara magana akan matakan da ya kamata a bi ko kuma a kalla ko a duba domin wato ainihin kakkaɓo da waccan matsala da take ta haihuwa sama, ta canza al'adu musamman na malam Bahaushe a ɓangaren matasa, duba da yanayin kaya ko sutura da ake sawa, wadda daga an kalle ka ita ce abu na farko wato ainihin da za a gane yaya al'adar ka take.
Sosai. Sosai.
Tunda in ba zan manta ba, Allah ya ji kan a dan masanin Kano, a cikin wani wato ainihin bayanansa da aka tambaye shi mecece al'ada, ya ce ita ce hanyar rayuwar kowace iriyar al'umma. Misali in an ce Yarabawa, me al'ada Yarabawa? Sai a ce duk wata hanya da suke bi domin rayuwa.
Shine al'adar.
Duk gabaki ɗaya in ka tattara, ka dunkule, ka cure, ka mulmule a guri guda, shine abin da ake nufi da al'ada. To kai tsaye za mu so a ɗora mana akan inda aka tsaya, amma fa a ɓangaren malam Bahaushe.
Al'ada, ƙwarai.
Na'am. To dama mun yi magana da farko ne magana akan abubuwa guda uku, sai kuma wata tambayan ta ƙara shigowa na ɓangaren shi abin da ya shafi hanyoyin kafofin sadarwa shi ne nake maganan Mujalla na wani wanda yake rubutu haka, yake cewa sun yi nasara kashi 80 cikin 100 gurin canza rayuwan matasa, musamman matasan Afirka.
Haka. Kafofin sadarwa na zamani, wanda suke ba da gudunmawa mai tsoka. Haka. Wanda kuma Afirkan kusan malam Bahaushe
Shine yake
Kusan
shine mafi yawa.
da kaso mafi tsoka.
Shine a karaɗa, duk inda ka shiga akwai shi, akwai shi Sudan, Najeriya, Kamaru, ko ina.
Wannan shine babban nasarar da suka yi gurin tura musu waɗannan abubuwan kayan wasa'ilul ilam da sauransu,
Hanyoyi na sadarwa su tuttura musu abin da suke sanyi.
Domin akwai abin da ko baya ka da ra'ayin shi da za ka zo shiga sai ka yi karo da wani abin ya shigo maka. To wannan abin yana saurin fisgan kwakwalwar mutum ya kaudar da shi daga abin da yake so ya shiga.
Wanda Laraba suke cewa gazul fikiri ko?
Sosai.
Wato yaƙi da tunani.
To wannan shine suka yi nasara a kai. To amma kafin mu shiga ciki, don wannan maudu'i ne mai zurfi, yana buƙatar misali a ce dirasa tahliliya ne a warware ga ta inda aka samu matsalan, ga kuma ta hanyar da za a yi a warware.
Ta inda za a toshe.
Haka idan muka ce za mu shiga cikin wannan, za mu ɗauki lokaci mai tsawo, don sai an dinga ma halakat akan wannan matsala.
Haka, to kai tsaye Malam Masir, idan na fahimce ka.
To amma yanzu kai tsaye za mu koma ne akan abubuwa guda uku da na fara magana, wanda ya kamata a ce Bahaushe inda in aka kula da wannan ɓangarorin, to za a samu nasara gurin daƙile masa waɗansu abubuwan da za su shigo masa marasu kyau da ya saba da al'adansa da addininsu gaba ɗaya. Ma'ana kamar shine na farko shine a ƙa'ida na tarbiyya na gina yaro, shine kafi gurin da zaka zauna ya kamata ka duba ya ɗabi'an gurin.
Wato jama'ar da suke wannan anguwar sai ka kalle ta.
Yana tasiri.
Na'am. Waye makocinka?
Yawa, domin idan muka kalli misali idan muka kalli, idan ka je ka zauna bi'an da misali suke wani ɗabi'a mara kyau, to a duk iya ƙoƙari da jajircewanka gurin ka canza mai yaranka ɗabi'a mai kyau, sai ya tasiri da ɗabi'an gurin da yake rayuwa, bi'an da yake
na nan da nan nan da sauransu.
Kenan malaman tarbiyya sun yi gaskiya da suka zo suka yi muhawara kan wai tsakanin bi'a da wirasa Abin da ka gada, wanne ya fi tasiri a rayuwa?
rayuwa. Bi'a ya fi tasiri.
Wato tsakanin gado da kuma abin da kake ciki.
Duka malamai sun tattauna, malaman tarbiyya sun tattauna, kuma kowa ya kawo hujjarsa, kuma kowace in ka kalla sai ka ga eh, amma ni ma gaskiya ina tare da bi'a ta fi tasiri a wannan ni ma ina da
Wannan haka yake. Ai bi'a bi'a tana kau da wirasa.
Ƙwarai kuwa.
Domin da yawa yanzu in muka kalli a garuruwa, ƙasashe na alam gaba ɗaya, bi'a ya fi tasirantuwa akan rayuwar ɗan adam akan wirasa, domin wani ma zai taso ya girma bai san me wirasa ɗinsu ba.
Eh, amma unguwar da yake ciki, mutanen da suke rayuwa da shi.
Unguwar da Bari daga cikin tasirin bi'a, ƙasan da kake rayuwa ma yana tasiri a
Kamar dai yanzu yadda kake ta maganar alam, maimakon ka ce duniya, Kasancewar kana nan a Sudan kana karatu da Larabci.
Duniya. Ƙwarai kuwa.
To ga babban misali an samu.
Yanzu misali, mutumin da yake rayuwa ta gurin ƙwaƙwalwa kaɗai ma, mutumin da yake rayuwa gurin ƙasa mai sanyi, za ka same shi ya fi ƙarfin tunani, ya kuma fi waɗansu abubuwa wanda suke bijiro da waɗansu abubuwa na abin da ya shafi ƙwaƙwalwa, ya ƙirƙiri kaza, ya ƙirƙiri kaza, duk wani abu na ci gaba ya fi kulawa akan wannan.
Haƙuri da juriya sama da wanda yake cikin zafi.
Amma duk mutumin da yake rayuwa a irin gurare na sahara, zaka samu yana da zafin zuciya, kuma bai da haƙuri, bai da haƙuri gurin irin wannan.
Sun kawo wannan bayanan.
Kuma ko jarima ne zaka kalla, zaka samu jariman da aka fi yi, laifuffukan da aka fi yi irin na
Wato
Sahara.
dambace-dambace, duka guri ne wanda yake na sahara masu zafi.
Haka.
Ka fahimta?
Na'am, to kai tsaye ina ganin tun a karo na farko kada a cinye mu ji menene abu na biyu.
Wannan kenan. Abu na biyu shine gida, shi kanshi gida. Kaga ka duba gurin da zaka zauna, sannan kuma da gida da makaranta su ne abu na biyu da na uku.
Wato waɗanda za su ba da taimako a cikin gida, tun daga kan uwa da dukkanin waɗanda suke.
Ai shi Yasa ma aka ba mutum musulmi ma, ɗan adam gaba ɗaya, misali key point na yadda zai yi ya kulla duk wani mashakil na gidansa, shine Annabi sai maka da ishara uwa ta gari.
Gaskiya ne.
Domin ita uwa gaba ɗaya makaranta ce, al'ummu madrasatun idza a'addatuha. Ka fahimta? Sai ya ce a'addatu sha'aba tayyibul iraqi, al'ummu raudin in ta'adahu haya bi raya auraqi ayman iraqi.
Iraq.
Na'am.
Wannan shi uwa kan makaranta ce matuƙar aka tattale ta. To kaga a shi mataki idan mutum na so ya ga 'ya'yansa ba su fita daga kan turban da yake so ba, to ya duba wace ce uwansu.
Wato gida kenan.
Gida kenan.
Sannan ya duba inda zai zauna, wato jama'ar da zai zauna tare da su ko unguwar da zai zauna.
Kaji. Yawwa.
Sannan ya duba makarantar da zai ɗauki ɗansa ya kai.
da zai sa yaran, saboda kilan makarantar suna da wani siyasa nasu na daban wanda ta nan suna tusa ma yaro tunani mara
Wanda, suke so su cusa.
Za su juya masa tunani su ɗora shi akan turba To a Malam Mansur Ibrahim, mun kwararo sosai muna ta magana, kuma na fuskanci ka saki linzamin dokin.
kyau. Kaga dole ya duba wannan, ya dirasa mai kyau akan makarantar kafin ya sa yaro. Na'am.
In muka barka zaka su kwane filin gabaki ɗaya.
Lallai dai ka.
Ga kuma antunmu a gefe tun ɗazu take ta, wato bakinta yana ta motsi. Na san bai zai wuce ɓangaren mata ba.
Gaskiya ne.
Eh, don haka daga dai antunmu ga ka.
To malam, ina so in yi tambaya akan shi ma matsalar ko kuma abubuwan da suka shafi mata.
Na'am.
Me kake ganin sun kai ga lalacewar tarbiyya akan saka sutura gurin mata? Saboda gaskiya yanzu idan ka duba zaka ga abubuwan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A ina ganin anti Aisha, kwara ma maza ta wani ɓangaren, duba da cewa maza iya tufafi ne, amma ɓangaren mata za ki ga cewa akwai abin da ya shafi kwalliya.
Wallahi. Aiwa. Gaskiya ne.
To ita wannan kwalliya din sun ɗauko wasu abubuwa, wata idan ta zauna ta dinga zana fuska ta, in ta fito, in ba wai ka riga ka, wallahi ko ka santa wani lokacin ko kanwar ka ce, sai ka wuce ta wuce, baka gane ta ba, saboda ta shafa wani abu a wani a ido, barbada kuma tu barbada leɓe da dai sauransu.
Ta wuce.
Kuma har da wani abu da ya shigo wanda ake sawa gashi ne da za a ɗora
Wanda zai canja kamannin mutum gabaki ɗaya, ya canja halitta. Wallahi ka tuno min da wata tsohuwa, irin kaka ce a gurinsu, irin su shiga tana sai da irin kayan yaran nan.
Na'am.
Ki bani, in muka fito za mu baki. Ta ce ni ku tsaya, gaskiya gwara ku zo ku ban kuɗi na, ido na ganin ido, ka ku zo ku yi wannan kwalliyar, gaba ɗaya ba na ganewa ce ce idan kuma ta shigo, "Ai, ban kuɗi na ba ni ba ce."
Kasa fahimta.
Ta ce to duk kun riga kun canja. Kaga wannan yana ɗaya daga cikin aiwa.
Matsala ce mai girma. Kuma wai abu na gaba ma, akwai matsalar da take faruwa na wannan kwalliyoyin. In an yi ana 'yan mata, bayan shekara 5, 10 sai yanayi ya fara canzawa. Amma dai ga dan uwa Mansur.
Eh, to.
To, Alhamdulillah malama, kin kawo maudu'i mai matuƙar muhimmanci wanda kuma zan iya cewa shine yake ci ma malam Bahaushe tuwo a ƙwarya.
To ina ganin kafin mu ci wannan tuwon na cikin ƙwarya, za mu kuma koma hutu, sai mu dawo mu wato ainihin ci wannan tuwo na cikin ƙwarya.
Sai a dawo a wasala. Allah ya sa da ɗuminsa bai huce ba kafin mu dawo.
Kwarai ƙwarai ba kuwa. To jama'a, za mu je hutun rabin lokaci na biyu, kana mu dawo mu ɗora kan inda muka tsaya. Kada ku yi nisa dai daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Insha Allah.
Ba zan rayu in babu ke ba. Ki zan ɓangare na jikina, 'yar uwata.
Ba zan rayu in babu kai ba.
Uwata.
Ka zan ɓangare na jikina, ɗan uwana.
Samun kwanciyar hankali na, ki same ki mata wurina. Na san zuciya ba ta ƙuna idan kin ka zan mallaki na. Daɗi za ya zauna a raina, amarya. In ce min kike ko ki ce min angona.
Ɗan uwana.
'Yar uwata.
Ranar ce nake jira ta zo min. Farin ciki a nan nuna min. Kayan kicin an ta sai min. Abinci babu mai girka min. Sunana ka canza ka ce min amarya. Ba ko shakka kai za na cewa angona.
'Yar uwata.
Ɗan uwana.
Ni ne naki ko ina jiki faɗa.
Kowa ya san ni ce taka na jaddada.
Ke ce zan wa waƙa in na ji kiɗa.
Zane amshi kalmomin so zan ta faɗa.
Murna ce ta sa za na buɗo shirya.
Ni ko in yi farfar da ƙwayoyin idona.
Ba zan rayu in babu ke ba.
Ɗan uwana.
Ki zan ɓangare na jikina, 'yar uwata.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa, sannan ku da ci gaba da jimirin kasancewa da shirinmu na Hantsi Leƙa Gidan Kowa wanda yake zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa. A dai wannan rana muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi al'ada ta Malam Bahaushe, kuma muna tattaunawa a ɓangaren tasirin da baƙin al'adu suke yi cikin dai wannan al'ada ta Malam Bahaushe. Ga waɗanda suka datse mu a daidai wannan lokaci, shirin namu ya tattauna akan abubuwa da dama, musamman abin da ya shafi tufafi a ɓangaren 'yan uwa maza.
Kwarai kuwa.
Yanzu kuma antunmu ta juya akalar shirin gabaki ɗaya, domin dama kun san alkaliya ko in ce lauya ce ta mata, da haka ta juya akalar shirin
A wani sabon suna?
inda zai fuskanci 'yan uwa mata gabaki ɗaya.
Karɓa.
Dan uwa Mansur Ibrahim, da fatan an dumama wannan tuwo da za a wato ainihin ci a halin yanzu.
Insha Allah.
Za mu so mu ji ya abin yake.
Alhamdulillah, kamar inda na ce, abin da yake ci wa malam Bahaushe tuwo a ƙwarya, musamman ta ɓangaren 'ya'ya mata, shine samari matasa sun ba 'yan mata gudunmuwa gurin zaman su artificial.
mata
Wato kenan su maza matasa Sun ba wa mata gudunmawa.
Sun ba da gudunmuwa. Gudunmawa ta wani hanya? Shine ta hanyar da saurayi, duk macen da bata irin wannan abubuwan ba, wai ba wayayya ba ce, ba irinsa yake nema ba. To hakan sai ya ruɗu mata da yawa, suka koma suka shiga irin wannan rufi.
To amma Malam Mansur, a barin da tsinin bashinka karin ya taɓa haushi sai da tsaya ce bai da tsaba. Ni kuma a gani na sai nake ganin kamar wato ainihin ban gishiri aka yi in baka manda. Domin wasu daga cikin matan su ma irin wancan abu da muka zana a ɓangaren maza, idan mutum bai yi su ba to suna kallon sa a matsayin ba gidaje wanda bai waye ba, kuma ko da wajen ta je da zimmar yana santa, Domin ya aure ta.
Sai ta ce ustazu ne ko?
In bata gan shi da irin wannan shigar ba, to sai ta dinga ganin kamar a mai gona ne, bai waye ba.
Mm. Ustazu. Eh, eh. Mm.
Ina ganin kamar anya ko ba wai an yi ban gishiri in baka manda ba ne ba, kar ka ɗora mana laifin.
Ko kuma ƙawayenta su ringa cewa ke yanzu haka? Ustazu
Yawwa.
Wato abin da ke faruwa shine kamar inda in dai dukkan muka gama tattauna, dole dai a koma tushen farko.
kin ga fa.
Na'am.
Gaskiya ne wajen iyaye.
Farkon shine sakaci.
Ƙwarai kuwa.
Na shi misali samari sun samu sakaci gurin sutura.
Na'am.
Mm.
Wannan ya taimaka kuma da fina-finai da suke kallo na raye-raye da kiɗe-kiɗe ya taimaka gurin wannan ai shine birgewa, zamani, wayewa.
Mm. Mm. Mm.
Ya sa suke hakan. Su kuma hakan ya ruɗu mata. Idan namiji bai ɗan tsefe wandon nan ba, ya zo ya irin nuna shi gayu ne, tana kallon ba wayayye ba ne.
Mm. Abin ma har ya shafi abin da ya shafi
Ya shafi.
Eh, sosai.
aski da sauransu,
Shi ita kuma mace, namiji yana kallon in mace ba ta yi irin wannan shigan ba, ta fito da irin suranta da sauransu, sai
tsaraici da sauransu.
Mm.
ya riƙa kallon wannan ba ta waye ba.
Bata waye ba.
Misali antunmu, idan muka yi waiwaye a dan tafiya, a da kusan za mu iya cewa yara na Hausawa da wuya yarinya ta tasa ta kai shekara 8 kaga ta fito daga gida babu ɗan kwali.
Mm. Gaskiya babu.
Kai ko shekara 5 ma abu ne mai wahala.
Ai ba ma wai ta fito daga gida ba, a cikin gida ma sai a ce ɗaura ɗan kwalinki.
A cikin gidan ma.
Ai duk ina kyautata zaton kun san irin wayannan za ta ce ɗaura ɗan kwalinki, za ki ɗauko, ko kuma da ka ji ma babanka da gudu za ka ɗauko ɗan kwali ka ɗaura saboda aha saboda a ƙa'ida a nan malam Bahaushe babu zama ba ɗan kwali ko a cikin
Mm. Haka. Mm. Ga hijabi da za a sanya.
Sosai.
gida ne.
Za a ce shaiɗan ya nemi ki fitsari a ka da sauransu.
Aha, aha. To ka gani?
Mm.
Amma zamani ya zo yanzu gashi nan dai malam yana zubo mana bayanai.
Haka. To Malam Mansur Ibrahim, abin da ya shafi irin abin da ya shigo mana a wannan lokaci na kwalliya. Dama dai ita kwalliya aba ce mai matuƙar muhimmanci, kuma an san Malam Bahaushe da tsafta da gyara da kuma ita karan kanta kwalliyar.
Na'am.
To amma sai dai ta danganta wace iriyar kwalliya.
Haka ne. Eh, wace iri? Mm. Mm. Dan addini ma bai hani ba akan kwalliya ƙwarai.
Akwai irin yawwa. To yau an wayi gari, Malam Mansur, wata iriyar kwalliya ta shigo, za ka ga wani lokaci akan yi kwalliyar sai an rage gashin gira ma. Musamman idan Allah ya ba wa mutum gashin gira da ɗan yawa, za a ce to a ɗan aske sama, a ɗan aske ƙasa, wai ta zama siririya.
Mm, wai dai ai ta wayo.
Wanda ni kuma a da na ga kamar a da lokacin da yi kusan sanda muka fara ɗan wayo, in aka ga gashin gira ka yana da yawa sha'awarsa ake.
Mm. Ƙwarai kuwa.
To amma wai yanzu kuma an wayi gari sai a mai da shi siriri, sai kuma a tisa da zanen baƙi a jiki.
To an dai ƙara komawa dai kenan.
An koma gidan jiya, an sai da buri an sai mage, kaga ba a rabu da tsugunnu ba kenan.
An sai mage.
Wato duka wannan matsalan
Duk dai tsugunnan dai.
Mm.
Mm.
an ɗauke shi ne daga koyarwan Turawa.
Mm.
Na'am.
Domin kuma Turawan ma a su kan kansu
Mm.
marasu galihu ne, irin 'yan iskan Turawa na Amerika masu yawon banza, mawaƙa
Mm.
Mm.
wanda in ka gansu dai ka san 'yan ta'adda ne, su ne suke irin waɗannan abubuwan.
Mm. Mm.
Kuma ƙila akan yi amfani da su ne don isar da saƙo, su turo mana shi nan mu karɓa mai ta yi.
Idan isar da saƙo. Amma sai aka waye gari mu sama matasanmu sun ɗauke shi abin ado, abin gayu.
Mm. Na'am.
Muna magana akan mata, muna magana akan mata.
Har ma mu ƙwace wa ɗan tamadoki.
Mm.
Mm.
Wallahi irin waɗannan zanen da za a sa kala da sauransu, asalin shi karuwan Amerika
Mm.
Subhanallah.
suke irin wannan, kuma ishara ne, duk launin da suka sa akwai isharan da yake nunawa.
Mm. Wato wani saƙo ne wani.
Subhanallah.
Idan ta sa ta fito, in ta sa ja, ya nuna cewa wannan ba ta buƙatan kowane ɗa namiji, tana cikin al'ada.
Mm. Mm.
Mm.
In ta sa green, ma'ana ya nuna cewa tana ba ta da matsala.
Mm. Wato duk
Duka irin duk wani abu da ta sa signing ne.
wani saƙo ne ake isarwa.
To amma su sun isar da saƙon ta hanya wanda yake misali a ce indirect.
Mm.
Mm.
Amma mu kuma da muka zo sai muka karɓe shi kai hannu bibbiyu.
Mm.
Mm. Wata ma za ka ga ta sa jan, ta sa green ɗin lokaci ɗaya.
Me kuma ya kawo mana wannan matsalan shine rashin bin diddigi kafin mu ɗauki abu.
Mm. Na'am.
A ƙa'ida ya kamata idan aka ce abu ya shigo sabo a zamanance,
Gaskiya ne. Mm.
Mm.
sai mu kalle shi da fuska biyu.
Mm.
Fuskan mahimmancin shi da rashin mahimmancinsa.
Mm. Wato a addinance da kuma
Na'am.
A yawa idan muka ga wannan abun ya saɓa da al'adarmu da addininmu,
al'ada. Mm. Mm. Mm.
Mm.
sai mu bar shi duk iya kyan shi.
Ajiye. Mm.
Idan kuma muka ga abun nan yana da kyau amma illansa ƙanƙani ne.
Mhm.
Mun fahimta?
Mm.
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 Sai mu kalli ƙanƙantan shi. Idan muka ci gaba da kallon shi ƙanƙantan shi, wani irin tasiri zai mana nan gaba?
Mm. Sai nan gaba.
Mm.
Gaskiya ne.
Shi ma dole komin abin da muke so, don shi kamar mai ne yanzu ya ɗiga, idan ba ka yi sauri ka ɗauki mataki ba, yana shan iska, rana na dukan, sai ya riƙa naso yana ƙara faɗaɗawa abin.
Naso yake yi. Haka. To Malam Mansur, a baya a baya ka yi wata magana kuma har ka kawo baitoci da dama na cewa mata kusan su ne idan suka sami ilimi suka gyaru, to al'umma za ta
To haka irin wannan ɗabi'a yake.
Al'umma ta gyaru, gaskiya ne.
gyaru. Idan kuma aka samu matsala a ɓangaren mata, to al'umma ta shiga wato ainihin tsilla-tsilla.
Na'am.
Wai da ake cewa mata iyayen giji ko?
Iyayen giji, haka.
In ba ku ba gida.
Mm.
Wai sai ake cewa wai in kun yawa gida ya ɓaci. To ni ban yarda ba, in kun yawa gida ya gyaru.
In sai
To masha Allah. Kinan Malam Mansur, idan muka dawo muka kalli al'amarin ta wato ainihin da idon basira, kenan gyaran mata idan suka gyaru ta wannan fuska shine abin da zai gyara su karan kansu mazan, tun da su ke ba da tarbiyya a cikin gida.
Na'am. Na'am. Ai akramaka idan za mu yi magana, bari in maka mubalaga.
Mm.
Wato idan mata suka gyaru, gaba ɗaya duniya za ta gyaru ta zauna lafiya.
Al'umma ta gyaru.
Gabaki ɗaya. To kai tsaye Malam Mansur, tun da ka faɗi haka, a antinmu, akwai abun da yake faruwa a yanzu haka.
Na'am.
Eh.
Shi kayan namu na al'ada, kamar idan muka ɗauki ɓangaren mata wanda suka fi amfani da atamfa, suna ɗinka atamfar su saka. To amma sai dai wani irin ɗinki ake yi wa atamfar?
Kai, wannan kuma ai.
Suna ɗinka abin da ya shafi irin wanda ake cewa material ko wani abu makamancin haka. Duk kaya ne namu na da na al'ada wanda har yanzu ana ci gaba da saka su, domin ba mu da wani kaya da ya kai shi kyau, kuma duk duniya suna kallon wannan kayan a matsayin kyakkyawan kaya na wato ainihin al'adar Malam Bahaushe.
Ko Da ya wuce wannan, gaskiya. Kyakkyawan kaya ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
To amma wane irin ɗinki ake yi wa kayan a da da kuma yanzu?
Da kuma yanzu. Aha.
Ya abin yake?
To alhamdulillah.
Shine matsala.
Malam Mansur, za mu so mu ji a matsayinka na wanda ka ƙware a ɓangaren abin da ya shafi ɗinki na mata da kuma na
Na'am.
Da na
maza.
Na'am.
maza aiwa.
Za mu so mu ji wani irin fashin baƙi za ka yi akan wannan al'amari.
To alhamdulillah, wato shi ɗinki kamar inda muka sani yana da asali ko a can da.
Mm. Na'am.
Matanmu a da ana musu ɗinki haka irin ƙanƙananan ɗinkuna. To amma abin da za mu tambaya shine a wane lokaci suke sawa?
Mm.
Sannan kuma shin suna bayyana irin wannan abun?
A ina ya kamata a saka? Haka.
A da shekarun baya iyaye za ka ga an ɗinka musu riga ne kaɗai mai ɗan faɗin hannu, wuyan ma haka rawun haka, su sa zani kuma an fitar musu da zanin kuma da
Mm. Mm.
Ai zannuwan ma guda biyu.
za su rufa.
Mm.
Shine
Akwai wanda ake yafawa?
Ɗaya a ƙasa, ɗaya a sama.
ɗaya a sama
Mm.
Sannan ga kuma mayafi.
Mayafi.
mayafi. To
Mm.
Ko kuma ciki da alakun wanda ake wa manya, a
wannan in sosai
Haka.
buɗe zanin a ƙara shi.
a ƙara.
Wai duk dai don kar a ga tsiraici.
Mm.
Ya, to wannan a lokacin za ka samu su kuma yara wani lokaci akan ɗinka musu, za ka ga wani ɗinkin iya nan ne haka da sauransu.
Haka.
Amma mene irin yanzu ɗinkin da ake a buɗe ka ga rabin baya a waje, ƙirji a waje, a wancan lokacin ba a yi.
Mm. Mm.
Gaskiya.
Bai wuce ka ga an buɗe wuyan dai haka.
Mm.
Sannan kuma duk iya wannan shigan ko a gida take in ta ji sallama sai ta je ta ɗauko
Ta rufe, gaskiya ne.
Ko hijabi ta saka.
mayafi ta sa.
To Malam Mansur, ka kwararo sosai kuma dole akwai abubuwa da dama da za mu tattauna ko kuma ya kamata a ce mun tattauna su, musamman a daidai wannan gaba ta abun da ya shafi ɗinki kuma na abun da ya
Ta saka. Na'am.
Da
shafi 'yan uwa mata.
Sosai.
Duba da yanayin da ake ciki na yanzu.
Na'am.
Za mu so mu ci gaba da jin wannan al'amari ba ni kaɗai ba har ma da wato ainihin masu kallon mu.
Gaskiya ni ma ina bayan ka. Za mu so gaskiya mu ji ƙarshen wannan abubuwa in sha Allahu.
To amma ka san hali irin na lokaci.
Lokaci gaskiya yayi mana.
Babu yadda muka iya, ina ganin antunmu za mu naɗe tabarmar shirin sai dai mako mai zuwa sai mu ƙara shimfiɗa ta mu ɗora.
Wallahi. Gaskiya lokaci ya harare mu. In sha Allahu muna fatan in Allah ya yadda za ka samu halartar
Insha Allah, insha Allah.
wannan ka ci gaban mana in sha
Shiri mai albarka ƙwarai kuwa.
Insha Allah.
Allah mai albarka bi iznillah.
Masha Allah. To jama'a masu kallon mu, kun dai ji yadda wannan shiri namu ya kasance da kuma irin abubuwan da aka tattauna akan abubuwan da suke yin tasiri ko baƙin al'adu da suke tasiri cikin al'adun Malam Bahaushe. Sai dai kuma babu yadda muka iya, lokaci yana ta hararar mu. Za mu naɗe tabarmar wannan shiri, amma fa za mu ƙara shimfiɗa ta a rana mai kamar ta yau cikin mako mai zuwa da izinin Allah, domin ɗorawa akan inda muka tsaya.
In sha Allahu. In sha Allahu.
A don haka kada ku yi ƙasa a gwiwa, ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen tashar New Africa TV Hausa a kowace rana kuma a kowane lokaci domin samun ilmantarwa, faɗakarwa da ma nishaɗantarwa.
In sha Allah.
A madadin ɗaukacin abokanan aiki waɗanda suka yi ta jigila da kuma kai kawo don ganin shirin ya zo muku kai tsaye ba tare da wata tangarɗa ba, sai kuma ni Abdulaziz Rabiu Jikan Liman da kuma 'yar uwa Antumu abokiyar aiki, sai kuma babban bakon namu Malam Mansur
Aisha Magaji Umar Yakasai.
Mansur Ibrahim.
Ibrahim wanda ya zo daga jihar Kaduna ta tarayyar Najeriya. Muke muku fatan alkhairi. Sai wani makon idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bisalam.
Ba sarkin gida kowa ya matsa, in na yi tsaye ba mai iya nuna min yatsa. Ba daɗi ai karo da ni, kar ka bari tarsa. San ba a iya a warware in har ni na kisa. Duk girman taro in na so sai na watsa. Ba mai kwacewa a hannuna in har na ritsa. Na zamanto ƙwaro, kun ga ba na tsoro. Dole ai sauraro, in na faɗi haka za a tsaya, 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 tsaya. Basaja. Gidan yari. Basaja. Babu miya in ba gishiri, haka ne, haka ne, haka ne, haka nan shayi in ba sukari ne